Da yiwuwar za a tura tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum zuwa ƙasar Libya a dangane da hukuncin da kotun ƙasar Nijar ɗin ta yunƙurin yanke mai. A da dai an yunƙurin yanke mai hukuncin kisa a matsayinsa na wanda aka kwaci mulki a hannunsa a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin menene dalilin abin da ya sa hukuncin ya sauya zane a yanzu haka, sai ku fara biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai a yanzu haka an yanke wa mai girma a shi kansa Bazoum, wato dai tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda gwamnatin mulkin soji ta hamɓarar akan kujerar tasa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin. An yanke mai hukunci a babban kotun da take ƙasar Nijar ɗin na cewa za a mai da shi ƙasar ta Libya ya je ci gaba da rayuwarsa a can, duba da kasancewarsa a cikin ƙasar Nijar ka iya zama barazana ƙwarai da gaske da al'ummar ƙasar Nijar ɗin, duba da shi ya kasance ɗan adawa, ɗan mulkin farar hula, ma'ana dai ɗan mulkin demokuraɗiyya, su kuma yanzu sojoji ne suke mulki a ƙasar, zai iya shirya tuggu da ƙulla-ƙulla. Kasancewar waɗannan zarge-zarge da ake yi a kan shi kansa Muhammad Bazoum ɗin ya kasance a wancan lokacin kotu ta yanke hukuncin cewa za ta yanke mai hukuncin kisa ta hanyar harbewa da bindiga. Amma a yanzu lamarin ya canza zane, wanda suka sanja lissafi za su mai da shi zuwa ƙasar Libya. To da nufin cewa wai ƙasar Libya ita ce nan asalin ƙasarsa ta haihuwa, wanda idan dai ya koma can to zai ci gaba da gudanar da rayuwarsa ba tare da sanin menene abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar ba. Hakan zai rage wa 'yan ƙasar Nijar shiga tararradi a kan shi kansa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum. Lalle babu shakka wannan hukunci da ita kunta kotun ta yi niyyar yankewa, ta yi niyyar yanke shi ne wajen ganin cewa hakan ne ya dace. Wanda ana ta kiraye-kiraye akan dama kada a kashe Bazoum ɗin, a sake shi ya ci gaba da rayuwarsa a ƙasar Nijar, sai dai fa shugaban ƙasar Nijar ɗin General Tchiani ya ce yanzu ƙasa tana onda shi ne, don haka shi ne yake da wuƙa da naman abin da ya kamata yi a cikin ƙasarsa, wanda ya jawo ƙasar Faransa kunne a wancan lokacin akan shi kansa mai girma Muhammad Bazoum a dangane da irin hukuncin da za a yanke masa. Shi yake da wuƙa da nama, don haka baya son sa bakin wata ƙasa ko kuma ta ce za ta mai katsalandan. Wanda a yanzu haka muka jiyo sanarwar kotu akan umarta a mai da shi ƙasar Libya je ci gaba da ƙare rayuwarsa a can a matsayinsa na tuɓaɓɓai hamɓararren shugaban ƙasa a cikin ƙasar ta Nijar, tare da waɗansu manya-manyan tuhume-tuhume da gwamnatin mulkin sojan take masa, wanda ake ganin hakan zai sa ya samu salama idan aka fitar da shi daga cikin ƙasar ta Nijar. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da yunkurin mai da shi kansa General a yunkurin mai da shi kansa Muhammad Bazoum ɗin zuwa ƙasar ta Libya, da cewar nan ne asalin ƙasarsa ta haihuwa. A sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum.